Abin da muke so duk musulmin duniya su shaida, da musulmi da waɗanda ba musulmi, kowa da kowa. Wato duk takaddama da ake ta yi ga baki ɗaya akan hadisai. Alaramma, duk hadisi wanda abubuwa guda uku nan ya zo da su, to wannan hadisin ni har abadan duniya ba ni ba shi. Farko, a samu hadisi ya taɓa mutuncin manzon Allah.
Gaskiya ne.
Ko hadisi ya zo da ta'addanci, ko hadisi ya ƙaryata wata aya. To duk hadisin da ya ɗaya daga cikin ukun nan, wallahi har abada wannan hadisin ba ni ba shi. A ce hadisi ya zo da ta'addanci ko ya ƙaryata aya ko ya ci mutuncin manzon Allah. Amma duk hadisin da ya zama da ya zo shi hana ta'addanci ya ko ya gaskata Alkur'ani ko ya yabo ga annabi, to shi hadisin ko nazari nike cikin hadisai ina bincika littafi, in na tadda shi ma ni sai na mai jinjina, wallahi hasara mai nike sannan in wuce.
Gaskiya ne.
Saboda duk abin da zai kawo maka zaman lafiya, ya zama an yabi manzon Allah, ina ruwanka da ka yaƙe shi?
Babu.
Abu ne wanda duk musulunci abin da ake nema, musulunci bai cika dole sai da waɗannan abubuwan guda uku. Na farko, fa aminu billahi wa rasulihi wan nuril lazi anzalna.
Ƙwarai kuwa.
Mutunta annabi ɗungurum shine musulunci, domin sai ka mutunta annabi ka yadda da wannan saƙon da ya kawo. Ba shi ya kawo Qur'ani ba?
Ya kawo.
Mutunta annabi yasa ka yadda da saƙon ai. Ina fata an gane.
Haka yake.
Kenan duk hadisin da ya zama waɗannan abubuwan guda uku, bai zo da ta'addanci ba, bai ƙaryata aya ba, bai ci mutuncin manzo Allah ba, to wannan hadisin ina mara ba hasara mai nake na gaya maka in mashi jinjina sannan in wuce. Amma duk hadisin da ya zo da ɗaya daga cikin uku, duniya ta shaida ba ni ba shi. Hadisi ya ƙaryata aya ko ya kawo ta'addanci ko ya taɓa mutuncin manzo Allah, to wannan ni ba ni ba shi har abada.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane.